والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan hantsi a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantarwa da karantar da sunan manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da karantar da nisantar bid'o'i da shirka da miyagun ɗabi'u da miyagun al'adu da dukkan abubuwan da musulunci ya ƙyamata. Allah ji kan malam, Allah ya sa ya huta. Sauran malaman sunna duk inda suke a duniya, Allah ya kira ma kaburburansu, ya sa sun huta, ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimaki malam, ya yi masa kariya, ya taimaki dukkan mataimakansa a mataki na ƙasa da ƙasa da na ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi, sauran anguwanni, masu taimakawa da ilimi, masu wa'azi da koyarwa da sauran ayyuka na ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su a wannan rayuwa, matsayi ne na siyasa ko kuma matsayin da ba na siyasa ba. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ya biya da gidan aljanna, ya biya mana bukatunmu na alkhairi duniya da lahira. Muna addu'a Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi, mu yi aikin don Allah bisa dacewa da sunna. To, alhamdulillah, muna karanta wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani. A Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, mai tafsiri na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya, ya faɗa mana dalilin da ya sa ya yi wannan tafsiri, saboda ana tafsiri a baya can, amma ba a fahimci ma'anonin Alƙur'ani da kyau ba. Ana sake Alƙur'anin a kamo ƙisoshi na Isra'ilanci wanda suke ɗauke hankulan mutane daga Alƙur'ani. Malam ya ce shi ne dalilin da ya sa ya yi wannan tafsiri. Allah jikan malam, Allah ya sa ya huta. Alhamdulillah, muna cikin Suratu Fussilat, kuma yau Litinin 25 ga watan Ramadan 1441 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 18 ga watan 5 2020, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To, kamar yadda muka faɗa, muna cikin Suratu Fussilat, kuma mun karanto sakamakon miyagun mutane wanda suke cewa kar a saurari wannan Ƙur'ani, a jefa hayaniya a ciki ko a yi nasara. Saboda haka wanda bai so ya ji abin da Allah yake faɗa, ba zai so jin Ƙur'ani ba. Mai son ya doge akan laifi ba zai so ya ji ana karanta Alƙur'ani ba, don in an karanta zai ji laifinsa a ciki. Amma mutumin kirki, ko da yana laifi, yana so a tunatar da shi don ya ji laifinsa, don ya gyara, don na tuba ya tuba. To waɗannan mutane, Allah subhanahu wata'ala ya ce za mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani, kuma mu yi musu sakayya gwargwadon mugun aikinsu, gwargwadon sakayyarsu. Dama kuma irin wannan shine sakayyar masu bijirewa ayoyi na Allah subhanahu wata'ala, masu jayayya da ayoyin. To, ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce, finnar, lokacin suna cikin wuta, Allah tsare mu, rabbana, ya Ubangijinmu, arinal ladaini adallana min aljinni wal ins, ya Allah, nuna mana biyun da suka ɓadda mu a duniya, nuna mana su ya Allah. A cikin aljanu akwai wanda suka ɓatar da aljanu ‘yan uwansu, a cikin mutane akwai waɗanda suka ɓadda mutane ‘yan uwansu. Saboda haka jinsi biyun nan sun yi aiki na ɓadda jama'a, waɗanda kuma a ɓangaren hannun dama wasu na kirki a cikin mutane da aljanu sun koyar da al'umma. Saboda haka suna ce a nuna musu su, ai Iblisa wa Ƙabila, Iblis da Ƙabila, sannal katla ko sannal kufra wal katla, su suka sunnanta kafirci, su suka sunnanta kisan kai. Iblis shi ya sunnanta kafirci. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min al kafirin. Saboda haka shi ya fara sunnanta kafirci. Sannan kuma su ‘ya'yan Annabi Adamu, Ƙabila, mun karanta faɗawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirina. Shi Ƙabila ransa ya raya masa ya kashe ɗan uwansa don tsabar hasada. Wato ashe mai hasada ƙarshen abin da yake so ya yi wa wanda yake yi wa hasada shine ya kashe shi, kowa ya huta. Fadawa'at lahu nafsuhu qatl akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Sai ya wayi gari yana cikin masu hasara. Saboda haka Ƙabila da Iblis su ne jagorori. To suka ce a nuna musu su, na ja'alhuma tahta aqdamina, mu sanya su a ƙarƙashin kafofinmu mu tattake, tunda suka ɓadda mu a duniya, suka sa muka shiga wuta, to a zo a yi ta duk, wato a mutu duk, duk a halaka. Sun ɗauka cewa su ɗin ba sa wurin, su ma suna wurin. An gane ko? Finnari, a cikin wuta, liyakuna min al-asfalin, don su zama su ne mafi ƙasa. Asfal shine mafi ƙasa, can ƙasan ƙasa, ai ashaddi azaban, su zama suna cikin mafiya tsananin azaba. Saboda haka naj'al yayi maka ɗauri, Kuma watakila ka nemi dalilin ɗaurin ka rasa, amma in ka duba da kyau za ka samu. Dalili shine jawabu ɗalabi ne, kai ka ce sharaɗi ne. Kaman ka ce, ya Allah, in ka nuna min ko in ka nuna mana waɗanda suka ɓadda mu na mutane da aljanun nan, to za mu sanya su a ƙasan ƙasa. In kaga in ɗin babu a rubuce, to kaman an ce haka ne, shi yasa aka yi maka ɗaurin na ja'al jawabu talab. Na'am. Ba da bayani a hawalil kuffari, bayan bayanin halayen kafirai, lamma aradu anil haqqi, lokacin da suka bijirewa gaskiya, wa qayyida lahum qurana'a, kuma aka ɗamfara musu abokan gwami, wa ma rattaba alaihim fi zalika, da abin da ya jerantu akan su akan wannan. Bayan wannan, shari'a ta'ala yubayyinu halal mu'minina, Allah subhanahu wata'ala ya shiga cikin bayanin halin muminai waqtan naz'i wal ihtidar, lokacin cire rai da kuma lokacin gargara. Ihtidar, rai kwakwai mutu kwakwai da ake faɗa. To yaya ake a lokacin?
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Muje.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم.
Allah ya albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu mai renonmu shine Allah, thumma istaqamu, sannan suka tsaya ala tauhidi, akan kaɗaita Allah da ibada, kaɗaita Allah da ayyukansa, kaɗaita Allah da sunayensa, kaɗaita Allah da sifofinsa, wa ghairihi, da wani waɗannan, min jami'il ma'amurati mastata'u, suka kaɗaita Allah daga dukkan abubuwan da Allah ya yi umarni, mastata'u, gwargwadon iko, gwargwadon ikonsu, domin la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya ɗora wa rai sai abin da ya bata ikon ɗauka. Wa tarkil munhiyat, da kuma barin abubuwan da Allah ya hana. Wanda suka yi wannan, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu indal mauti, mala'iku suna sassauƙa, tatanazzalu, suna sassauƙa a gare su, suna ce musu bi Allah ta khafu, kar ku ji tsoro, min al-mauti, na mutuwan nan, wa ma ba'dahu, da abin da zai faru bayan mutuwa, wala tahzanu, kuma kar ku yi bakin ciki, alama khallaftum, akan abin da kuka bari a baya, min ahlin wa waladin, na iyalai da 'ya'ya, fa nahnu nukhlifukum fihi, za mu maye muku gurbi a kansu. Wanda duk ya kaɗaita Allah, ya bi Allah yadda Allah ya ce a bi shi, to in ya zo mutuwa, mala'iku za su zo suna yi masa irin wannan tasliya, suna nuna masa cewa karka ji tsoron mutuwa, karka ji tsoron abin da yake bayan mutuwa, iyalanka da 'ya'yanka za mu lura da su bayanka. Ya Allah ya ce, Ai fa nahnu nukhlifukum fihi wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kuma ku ji daɗi, ku yi farin ciki da aljannar da kuka kasance ana yi muku alkawarin zuwanta, ga ta nan ta zo. Allah ya sa mu ne. Sai su ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne, in ji mala'iku, mu ne majibintanku a duniya. Ai nahfizukum fiha, mu muke kiyaye ku a duniya, wa fil akhirah, a lahira ma haka. Ai nakunu ma'akum fiha hatta tadkhulul jannata, muna tare da ku sai mun ga kun shiga aljanna, sannan hankalinmu ya kwanta. Wala kun fiha ma tashtahi anfusukum, idan kun shiga aljanna duk abin da rayukanku suke so to kuna da shi a cikin aljanna. Wala kun fiha ma tad'un, kuma a cikin aljanna kuna da duk abin da kuke nema za ku samu. A kira kaza, a kira kaza, a kira kaza. Saboda haka ba a ce ga abin da aka tanada muku kawai shi kaɗai ne ba. Kowa da abin da yake so, kowa da abin da ya saba amfani da shi a rayuwa a duniya. Ita aljanna akwai zuma wacce babu ƙudan zuman a ciki, ba ƙudan zuma ne ya yi ta ba, ta kunfa ya kunu ce. A aljanna akwai giya, ba kamfanin giyan nan ne katon kamfanin nan ya yi ta ba. A aljanna akwai madara, ba shanun garken gonar wane suka ba da madarar ba. Allah ya kai mu aljanna. Matsalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin.
التي وعد المتقون.
Na'am.
فيها أنهار من ماء غير آسن
Na'am.
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Na'am.
وأنهار من عسل مصفى. ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Matsalul jannati allati wa'ida almuttaqun, kwatankwacin aljannar da aka yi wa masu tsoron Allah alkawarinta, fiha anharun, a ciki akwai ƙoramai, min ma'in ghairi asinin, na ruwa da baya iya jirkita. Duk irin ilimin kimiyyar da aka yi, aka yi ruwa na sha, sai a rubuta maka kwanakin da zai daina aiki, in ya kai kaza kar a sha. Kuma in aka sha ɗin zai iya zama matsala. Kaga kenan zai iya canjawa. Wa anharin min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da kuma ƙoramu na madara da ɗanɗanonta baya canjawa. Duk irin madara da aka tatso da irin ilimin kimiyyar da aka sarrafa ta da shi, sai a rubuta maka kwanakin da in ya kai kaza kar a sha, zai lalace, in an sha a iya samun illa. Wa anharin min khamrin lazzatin lisha.
Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, da kuma ƙoramu na giya ga mai sha duk gata nan, wanda duk ya sha giyar duniya ba zai sha ta lahira ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan giya ta lahira ta aljanna ba ta sa jiri, ba ta sa maye. La yusaddauna anha wala yunzifun. Ba za ta sa jiri ba, ba za ta sa maye ba, surutu na banza. Wa anharun min asalin musaffa, da kuma ƙoramai na zuma tacacciya, ba ƙudan zuma ne ya yi ta ba. In ƙudan zuma ya yi zuma, duk irin dabarar da aka yi ta zamani, sai wata ran kaga ɗan wani abu a ciki wanda ko ƙudan zuman ne ya mutu ko wani abu zai iya faruwa. Amma musaffa, tacacciya. Walahum fiha min kulli thamarat, kuma 'yan aljanna suna da dukkan 'ya'yan itatuwa fiha a cikin aljanna, duk da wanda ka sani a duniya da wanda baka sani ba, kowanne. Allah ya kai mu aljanna. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa maghfiratun min rabbihim, suna da wata irin gafara daga ubangijinsu. To wai waɗannan da suka shiga aljanna suka samu wannan abinci, abin sha, kaman huwa khalidun fin nar, za su yi daidai da wanda zai dawwama a wuta? Wasu kuma an hamima, aka shayar da su ruwan zafi tafashashe. Faqatta am'a'ahum, ya yanyanke musu uwar hanji. Za su yi daidai? Allah kiyaye mu. Allah kai mu aljanna. Ya ake a shiga aljanna? A duniya ake neman aljanna. Ana neman aljanna da kyawawan ayyuka, ana neman aljanna da nisantar miyagun ayyuka. Allah ya ba mu ikon nema. To ya ce mai nuzulan min ghafurir rahim. Nuzulan, wannan wato abincin baki ne, min ghafurir rahim, daga mai gafara mai jin kai. Ai wani ce maka nuzulan ɗin mansubun bi ja'ala muqaddaran, kamar a ce ju'ila nuzulan, ko kuma ja'ala, Allah ya sanya wannan abubuwan da aka ambata nuzulan, kayan saukar baki ne. Kira, kira shine abincin bako, muhayya'an, an tanade shi ne don su. To, thumma shara'a ta'ala fi bayani sifatil wa'izi wa dhikri adabil wa'z. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya shiga bayanin sifofin mai wa'azi da kuma ambatan laduban wa'azi, wal irshad, da kuma mai shiryarwa ya zai yi. Faqala mukhatiban an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam idh huwa sayyidu du'at. Sai Allah yayi magana, yana magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama don shine shugaban masu wa'azi, masu kira. Sai ya ce,
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wa man ahsanu qawlan, wa yafi kyan magana? Ai la ahada ahsanu qawlan, ba wani wanda yafi kyan magana, mimman da'a ila Allah, kamar wanda ya kira zuwa ga Allah, bitauhidi, ya kira zuwa ta Allah, wa amila salihan, kuma ya aikata ayyuka na ƙwarai, wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce lallai ni ina cikin masu miƙa wuya. Ba wanda ya fi wannan kyan magana a duniya, wanda duk Ya kira mutane zuwa ga tauhidi kuma ya yi aikin shi ma, wa amila salihan, ba ya yi kiran ya koma gefe ya tsugunna ba, aka yi aikin da shi, abin da yake so a yin aka yi da shi. An gane ko? Ai ƙala zalika ibtihajan bil Islami wa farhan bih, ya faɗi wannan yana mai farin ciki da murna da musuluncin, wattikhadhan lahu dinan, kuma yana mai riƙon addinin musulunci a matsayin addini. Inna dina inda Allah islam. Wal ayatu ammatun, wannan aya gama gari ce, liman istajma'at lahu tilka sifatu, ga duk wanda wannan sifofi suka haɗu gare shi har tashin kiyama. Ba wai iyakacinta can zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, har ƙarshen duniya ba wanda ya fi mai wa'azi iya magana, in ji Allah. Walida'awati ilallahi maratibu, kira zuwa ga Allah yana da matakai matakai. Al'ula, matakin farko, da'awatul anbiya'i alaihimus salatu wassalam ila Allah ta'ala bil mu'jizat, kiran da annabawa suke yi wa mutane zuwa ga Allah Maɗaukaki da mu'ujizojinsu. Kowane annabi an ba shi mu'ujiza gwargwadon yadda zamaninsa yake, gwargwadon yadda mutanensa suke a ƙwarewa a zamanin. Domin Annabi Salihu taguwa aka ba shi, dutse ya haifi taguwa, aka ce kar su taɓa ta, suka kashe ta. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya ba shi ayoyi guda tara, daga ciki akwai sanda, akwai hannu, akwai abubuwa da yawa da Allah subhanahu wata'ala ya bashi guda tara. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya bashi mu'ujiza ta warkar da kuturu da makaho wanda aka haifa da makanta. Allah ya bashi mu'ujizar ya tada macacce. Suka nemi tsohon kabari da ya daɗe, suka ce in kai kana tada macacce, ka tada wannan kabarin. Ya tada kabarin, aka yi magana da shi, ya sake komawa ya mutu. Kaga dai in dai da gaskiya ya kamata su yadda, sai ce tsafi kake yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi mu'ujizozi da yawa. Sauran annabawa mu'ujizarsu tana karewa lokacin da suka bar duniya, amma mu'ujizar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce Alƙur'ani, ita ce jagorar mu'ujizozinsa kuma har tashin kiyama. Ƙur'anin nan tunda aka fara saukar da shi har aka gama, har ƙarshen duniya, ba wanda ya isa ya kawo wani abu mai kama da shi. Kuma wannan Ƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya buwayar da shi kuma ya sauƙaƙe shi. Sauran littattafai Allah bai musu wannan tsari ba. Ta suna kira su manzanni da hujjoji, wal barahin wa bisaifi. Idan abu yaƙi aka ce a daina wa'azi, kar a yi wa'azi, to su zai ke annabawa ne, in dai ba Allah ne ya ce ku haƙura ba, to su za a yi koma ya za a yi sai an yi wa'azin. Saboda haka sai su tafi, in ka ce kar su yi ce sai sun yi, in ka ce za ka yaƙe su sai su kare kansu, shi ne bisaifi. Sai ka fara sayan takobi, su kuma sai sayi garkuwa ta me ta kare kai. Haka musulunci yake, baya tsokana, baya tilasta ka ka shiga. To abu da ake a zuci, in aka tilasta mutum da ƙarfi ya shiga, zuciyarsa ba ta yi imani ba, mai amfanin shigan? Saboda haka suna kira, idan an hana su kuma su ce su ba su yadda ba. Wanda ya gudu a wa'azi ba a yi masa umarni ba, aka kira shi mai laifi, da ya zo ya tuba, Allah ya karɓi tubansa, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Wa hadhihi almartaba lam tattafiq bi ghairi al-anbiya. Wannan matsaya bata dace ba sai da annabawa, su ne masu wannan mu'jiza. Kullum ta annabi ce, amma Allah yana biyo bayinsa karama. In bawan Allah ya abu ya saba wa tunani da abin da aka saba gani, ana ce masa karama. Annabi kuma mu'jiza.
Wal martabatu thaniya, martaba ta biyu, da'watul ulama'i ila Allah ta'ala bil hujaj wal barahin faqat. Su kuma annaba malamai, Allah ya ba su martaba ta biyu, su kira da hujjoji kawai, iya nan ake tsayawa. Wal martabatu thalitha, uku, da'watul mujahidina fi sabilillahi bisayfi. Masu yaƙi kuma in abu ya kai ya kawo, an shirya za a yi yaƙi da sharuɗan da shari'a ta ajiye wa yaƙin. Ba kawai ake zuwa yaƙi mutane ba, sai an bi ƙa'idoji. To mujahiduna da aka tanada don su yi wannan, su kuma nasu ya zo. Fahim yujahiduna al-kuffara hatta yudkhiluhum fi dinillahi wa ta'atihi. Su yaƙi waɗanda suke ba musulmi ba sai sun shiga musulunci, ko kuma sai sun ba da jizya. Shiga musulunci ba dole ba, amma kana so a zauna lafiya, to za mu tsare maka mutunci, za mu tsare maka dukiya, kadarorinka duk za a tsare, amma za ka riƙa biya, za ka riƙa biyan wannan ladan aiki, shi ne jizya. An gane ko? To ya ce wal martabatu rabi'a da'watul mu'minina ila salati, fahum aidan du'atun ila Allah ta'ala, ay ila ta'atihi. Sannan martaba ta huɗu su ne mu'mine masu kiran sallah, masu kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, suna ce hayya ala salah, gaggawa zuwa gun sallah, hayya ala falah, gaggawa zuwa samun babban rabo. Su ma du'atu ne, domin aka zo sallah ana ƙara nutsuwa, ko ba haka ba ne? In aka zo sallah ta yiwu a samu wanda zai yi nasiha. Ka zo sallah, an kankare maka zunubanka, sannan kuma ka samu nutsuwa, sannan ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka, kuma za ka ji nasiha. To ka ji yadda malam ya kasa masu kira ɗin kenan. Walamma zakara sifatil wa'izi adda'i ila Allah, yayin da Allah ya ambaci sifar mai wa'azi mai kira zuwa ga Allah, zakara adabal wa'zi wal irshad, sai Allah ya ambaci laduban kiran sallah, laduban wa'azin. Wato kaman ka ce ina mai wa'azi, ya ce gani, a ce to ga abin da za ka fara kiyayewa kafin ka zama mai wa'azi. Mu je.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ولا يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Wa in ma
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
To mu almajirai masu nasiha ga kawunanmu da ‘yan uwa, mu ƙara saurarawa da kyau, mu ji abin da ake so mu yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Hasanatu, abu mai kyau, baya daidai da mummuna. Wala sayyi'a, abu mummuna bai daidai da mai kyau. Ai fi juz'iyatihima, cikin yankunansu, hasanat da sayyi'at, yankunansu duk ba sa daidai da juna. Li'anna ba'daha fawqa ba'din, domin sashensu suna kan sashe.
So sai ya ce tun da haka ne, kamar muƙaddima ya yi maka, idfa as-sayyi'ata, ka tunkuɗe mummuna, billati hiya ahsan, da kalma mafi kyau, ai bil khasalati allati hiya ahsan, da kalma da ɗabi'a wacce take mafi kyau. Ahsan, hasanu abu mai kyau, ahsan mafi kyau, hasanatu mai kyau mace, husna mafi kyau mace. Kaji yadda abin yake. Kal ghadabi bis sabr, ka tunkuɗe fushi da haƙuri. Haƙuri yana da wahala, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi a ƙur'ani saboda muhimmancinsa wajen sau 103. Haƙuri wani lokaci ya kawo maka fi'ili madi, mudari'i, amri, wani lokaci ya kawo maka masdari, ishtiqaqat daban-daban na yin haƙuri, sai dai ambace su sau wajen 103. Saboda me? Saboda yana da wahala. Ko a samu masu yi in aka maimaita da yawa. An gane ko? Wal jahli bil hilm, idan an maka wauta, aljahlu a nan alghabawa, in an maka wauta abin da ba daidai ba, to ka yi juriya. Alhilmu juriya, ma'anan wawa in yi maka wauta, to kai masa juriya. Wato ina ne yake cewa? Na'am.
وإن عاقبتم.
Ba shi ba ne. Duk kenan dai Allah zai kawo shi insha Allah ta'ala. Wal isa'ati bil afwi, ka tinkari munanawa da yin afuwa. In an munana maka, ka yi afuwa. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna.
الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Bayin Allah mai rahama su ne suke tafiya a kan ƙasa cikin nutsuwa. Idan wawaye, jahiluna ana al'aghbiya'u, idan wawaye sun musu magana ta wauta, qalu salama, sai su ce zaman lafiya. Kaga ba sa ramawa kenan ko? Saboda haka in wawaye maka wauta, ka tinkare shi da juriya. Ba irin magana wani mawaƙi da yake cewa ala la ya jahalan ahadun alaina fa najhalu fawqa jahalil jahilina. Yace kai kowa ya shiru, kar kowa ya mana wauta, sai mu yi wauta sama da wautar wawa, sai mu rama kenan sama da tasa. To ba irin wannan ba, an gane ko? Saboda haka ya ce fa'iza alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Fa'iza, a lokacin da ka tinkari waɗannan abubuwa, ka gyara, ka yi haƙuri, aka yi maka wauta ka yafe, sai ga wanda yake tsakaninka da shi akwai gaba balahira, ka annahu waliyun hamim, kamar majibincinka masoyi kud da kud. Fayasiru aduwuka kasadiqil qaribi, wanda yake makiyinka zai zama kaman babban abokinka na kusa, fi mahabbatihi, cikin soyayyarsa, allazi lam tasbiq minhu adawatun, soyayya Kamar gaba ba ta taɓa riga ta ba, ba taɓa gaba ba, za ka gani kamar haka. Idza fa'alta zalika, in ka aikata haka, fallazi mubtada wa ka'annahu khabaru, shine khabarinsa. Wa idza zarfun bi ma'ana li ma'ana tashbihi, wannan kenan. To amma da yake an ce haƙuri na da wahala, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Ba wanda ake haɗawa da wannan a bashi haƙuri, to sai waɗanda suke masu haƙurin. Ayyuta alkhasla allati hiya ahsan, ba a biya wa mutum ɗabi'a wacce take mafi kyau, illa alladhina sabaru, sai wanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha, sai aka sake maimaita maka saboda muhimmancin ka gane cewa samun na da wuya. Illa zu hazzin azim, sai mai rabo mai girma, min al-khuluqil hasani, yana ɗabi'u masu kyau, to shine yake samun irin wannan. Wa kamalin nafsi, kuma yana da cika, wato cikakken mutum ne, ba rabin mutum ba. An ce akwai mutum cikakke, akwai rabin mutum, akwai rubu'in mutum, akwai sulusin mutum, akwai rubu'i, kuma dukkan suna da numfashi, kuma dukkan su mutane ne, suna ci, suna sha, suna kaza, amma matakai ne daban-daban. Ina fata an gane. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, ka bibiyi mummunan aiki da kai, ka bibiye shi da mai kyau, tamhuha, don ya shafe mummunan. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka yi mu'amala da mutane da ɗabi'u, da ɗabi'a mai kyau. Kaga dai duka wannan mai wa'azi ana gwada masa abin da zai yi yayi nasara. Idan mutum ya yi maka damin kara, ka yi masa damin gero. Bayan da ake faɗa, kowa ya yi min damin kara, zan masa na itace. To kai mai wa'azi, mai shiryar da mutane, in aka yi maka damin kara, to ka yi na gero. Sai ka je ka cake masa damin gero. Wa ya kawo wannan geron? A ce wanda ka yi wa damin kara ne ya yi maka sakayya. Ya kaga gaba ta rikide ta koma mai soyayya. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka ana samun nasara a wa'azi da da'awa da kyakkyawar ɗabi'a. Ɗabi'a ta aiki sau da yawa ta fi maganar baki tasiri. Kai ta wa'azi da baki, kai ta wa'azi da baki, in ka sa jiki a ciki sai ka ga tasirin ya ƙaru. Wani limami ya ce yana ta neman taimako kullum, shi bai taɓa sa nasa ba. Kullum ya ce jama'a ku kawo, jama'a ku kawo. Sai ya ce kai, shi ya ga abin nan baya tasiri, bari ya sake salo. A nan da ya yi jawabi, ya yi jawabi, ya yi jawabi, sai ya ce ni ma ganawa. Ya yi mai aiki. Ya ce sai da aka ninka abin da aka samu, ya ninka sau uku a kan na da. Saboda me? Ya sa aiki. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To haka ya kamata mu riƙa yi, za mu samu taimakon Allah. Ta a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa imma yanzaghannaka mina shaytani nazghun, ko wata zungura za ta same ka daga shaidan wacce za ta sa karama. In an zage ka karama, in watakila ma ka wuce gona da iri, an maka ɗaya ka yi biyu ko uku. In ka ji shaidan ya zungure ka, za ka yi wannan, fasta'iz billah, ka nemi tsarin Allah. Ina fata an gane.
Innahu huwas samiul alim. Allah shine mai ji kuma shine masani. Saboda haka jama'ar musulmi, mu yi ƙoƙari mu kamanta aiki da abin da muke faɗa. Allah taimake mu. A Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ya ji kansa, da yake Allah ya raya shi a wuri na 'yan boko, kuma ka kwatanta shekarun na baya can, ka ce shekara 50 baya, ka tuna jahilcin da ake da shi. Ku duba yanzu ma muna jin wasu abubuwa na jahilci ƙarara. Kaga babban mutum bai iya salatin annabi ba sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi. Kaga babban mutum ba zai iya karanta Fatiha ba. To idan ba zai iya karanta Fatiha ba, ka ce ya fassara maka ita? To amma ka duba shekara 50 da ta wuce, Sheikh Abubakar Gumi yana Kaduna yana wa'azi, ba abin da ba a faɗa masa ba. Haka ce Abubakar Gumi sai ce gunguman wuta. Wannan mu mun sha ji. An yi hoton jaki da kan mutum, farkon Izala kenan, ya ce shi uban Izala ne. Sai aka yi hoton jaki da kafa huɗu, jaki sosai, amma kan kuma aka sa hoton kan Abubakar Gumi. Wai a lahira haka ya zama, wai ko zai zama, zai kurkiɗe ya koma jaki. Wannan bawan Allah ya sha cewa in aka yi ɓace ni kar kowa ya rama min, Allah zai rama min. Kuma gaskiya ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune da su Abubakar a zaune a wuri guda, kafirai suka zo suna taɓacin Abubakar radiyallahu anhu, suna taɓacin suka yi shiru, wanda ya rama can sai Abubakar ya rama ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi daga wurin. Ya Rasulallah, ya zaka tashi kuma? Ya ce, a to lokacin da ana taɓacin ka Allah ya kawo mala'iku suna rama maka, da ka zo kana ramawa da kanka sai mala'ikun suka tafi. Ka ce to ka rama in za ka iya. Ne kuma shine na ga ba zan zauna ba. Wannan shine gaskiyar magana. Wani ya taɓa samun Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ce malam ka kafirta. To kaga ai magana ta kare ko? Sai ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na musulunta. Kaga dole ka ce eh, tsiyar mutum in an kalmar shahada ai an musulunta ko? Sai ce to me a tambayar ka? Yawan kai ne ai da wuya a ce ka haƙura haka. To haka Sheikh Ismail Idris, Allah ji kansa da rahama, shi Umari ne, shi kuma wancan Bakari ne, wanda ya faɗa da bakinsa Sheikh Abubakar Gumi, kasa ɗin yana nan, ya ce kai Umari ne, ni kuma Bakari ne. To dama ga Umar ga Abubakar, Allah haka ya so ya tsara al'amarinsa. In ya kawo mai ɗan sanyi-sanyi sai ya raba masa mai ɗan zafi-zafi, sai abubuwa su yi kyau. Haka Allah yake al'amarinsa. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikumus salam.
Za mu ci gaba da wato amsa tambayoyi. Mai tambaya na farko tana cewa, ni ce nake tare da mijina.
Na'am.
Dama ya aure ni a bazawara. A halin yanzu shekarar mu 2 tare. Malam, tun auren nake fama da ciwon ciki, ina ta zuwa asibiti ana ta scanning da test. A sakamakon test ɗin sai likita ya ce mini sha'awa ce ta min yawa. Saboda ko da an sadu sha'awar ba ta fita baki ɗaya. Shi ne yake sanya min ciwon ciki, amma zai rubuta min maganin ƙarfin maza. Baiwa mai gidana ya ci gaba amfani da shi. Idan bai wadatar ba, a sanya manya a ciki saboda zuwa gaba in ba a samu mafita mai kyau ba sai an yi tiyata. A halin yanzu an yi amfani da maganin amma bai wadatar ba. Da ƙarshe sai mai gidan nawa ya fito fili ya ce mini na fi ƙarfinsa, ba zai iya biya min buƙata ba. To malam, menene matsayin aurenmu kuma menene shawarinka bisa shari'ar musulunci?
Da yake shari'ar musulunci din ta yi bayani in an samu matsala tsakanin miji da mata ta hanyar mu'amalar auratayya, Sheikh Khalil a cikin Muktasar ya kawo bayanai na irin yadda in an samu matsala ɗaya a cikin miji ko mata ya fi ƙarfin ɗayan, to za a yi amfani da masana ɓangaren mata da kuma ɓangaren masana ilimin wannan ɓangare. Idan suka ce ba zai yiwu ba, to shikenan dole a raba auren. Idan kuma suka ce ga abin da ya kamata a yi don ya zama magani ga wannan matsala, to sai a jarraba. Wannan shine abin da ya kamata su yi, kuma sun ɗauki hanya, an je gun likita an gwada ko an ba da magani amma abu bai yi ba, amma a ƙarshe tana tambaya, saboda haka sai a ci gaba da tuntuɓa, la'alla akwai likitan da ya fi wannan ƙwarewa ko a samu wata shawara fiye da wacce aka samu. Sannan wurin amfani da magani wurin mu'amalar auratayya, wannan ma malaman sunna sun rubuta, Fiqhus Sunna, ina ga juz'i na 2, an yi bayani akan isti'malil adwiya, amfani da magunguna saboda mu'amalar auratayya. To an yi kafa sharuɗa, idan dai har ba zai cutar ba, ba zai cutar da mijin ba, ba zai cutar da matar ba, ba zai cutar da abokan zamanta mata ba, to wannan ya halatta. In an duba za a gani a cikin Fiqhus Sunna mujalladi na 2, fi ma ataqid insha Allah ta'ala za a samu wannan. Saboda haka ina ga a ci gaba da neman magani, in kuma abu yaƙi to dole sai a kai ga mataki ɗin manya su shiga, so kuma su ga abin da ya dace. Na.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ilimi da albarka.
Amin.
Ya ce yana buƙatar addu'a a wajen da sauran musulmi kan Allah ya biya masa buƙatunsa na alkhairi.
Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi tare da mu baki ɗaya.
Sai wannan yana cewa, malam, menene ma'anar Huraira?
Huraira?
Na.
Ha'un ne ko me?
F ne dai.
F. Furaira? To bari mu faɗa duka. Huraira da ha babba ma'anansa kuliya, ita ce Huraira. Hirra, hirratun kuliya, Huraira ‘yar kuliya ƙarama shine Huraira. Wannan shine ma'ana. Sannan in kuma ha ne, Huraira daga hariru ne, alhariri shine Huraira, ɗan alhariri ɗan ƙarami. To ina ga mafi yawa mai ha'ud ɗin ake nufi, tunda kuna da suna Abu Huraira, kuma dama dalilin wannan alkunya, alkunya ake cewa idan suna ya fara da abu ko ummu ko ahu, to ana nufin alkunya. Yana yawan amfani da kuliya, yana son kuliya. To kamar yadda muka faɗa a karatunmu na baya cewa idan an ga mutum yana yawan amfani da abu, za a ce masa abu kaza, abu kaza. To Abu Huraira ma'ana sahibul Huraira, sahibul Huraira.
Ma'ana ma'abocin kuliya, kullum yana tare da ita. Na'am.
Wannan ce, malam, ni ne ɗinka sabon riga, amma ɗinkin bai min kyau ba, sai ya zama bana son kayan, kuma an ce a yi kyauta da abin da kake so. To ya zan yi, malam?
Gaskiya ne, Allah subhanahu wata'ala ya ce lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ku samun abin da ake cewa birru, kololuwar daraja, ba ku samun ta sai kun ciyar daga abin da kuke so. To anan baya nufin cewa in ka ciyar da abin da ka wadatu da shi ba ka da lada, baya nufin haka. Ƙololuwar ce ba za ka samu ba, amma za ka samu gwargwadon yadda Allah ya nufe ka da samu, gwargwadon darajar abin da girman abin. Musamman ma ka ce sabon kaya, sabon kaya kai ne bai yi maka ba, amma wanda za ka baiwa la'alla shi wannan ya fi kowanne a cikin rigunansa. Saboda haka in ka bashi kana da lada. Haka ko da abinci ne, an fi so ka ba mutum tun kafin ka rage, amma kuma idan ka rage ka bayar, watakila in baka samu wanda za ka baiwa ba ma sai dai a zubar. To amma duk da haka kana da lada. Saboda haka yas'alunaka ma za yunfiqun qul al'afwa, suna tambayar ka me za su ciyar, ka ce musu saura. Kaga saura kan an yi amfani da shi ya rage kenan. Saboda haka ƙololuwar darajar ce ba za a samu ba, amma za a samu lada. Na'am.
Alhamdulillah, saboda kurewar lokaci za mu dakata a nan, sai kuma gobe insha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.